بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan daren mai albarka, daren 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 17 ga watan April, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2023. Insha Allahu ta'ala, a cikin wannan daren mai ɗimbin albarka da darajoji kala-kala, domin ko yana daga cikin daren da ake kirdado da fatar da tsammanin samun dacewa da daren Lailatul Qadr, dare mai albarka. Sa'annan babu ko shakka wannan daren na yau yana cikin daren da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dama, wasu ma aka samu daga cikinsu suna rantsuwa da Allah cewa daren 27 ne ake dacewa da wato daren Lailatul Qadri, babu ko shakka. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, kada mu yi sakaci a cikin wannan daren. Masu tarawih a dace a yi ta tarawihi, a dage ƙwarin gaske. Masu tahajjud a je da niyya mai kyau. Wannan daren ne, ba mu ce shi ba ne, amma ana tamanin babu ko shakka shi ne, bisa ga alamomin da suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun daga yinin wannan ranar, haka ma da cikin wannan daren, babu ko shakka. Domin ga alamu yadda Annabi Muhammad ya yi bayani, gaskiya da alama babu ko shakka na tamanin wannan daren ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, mu riƙe addu'an nan da Annabi Muhammad ya koya ma Aisha: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sai kowa ya dage ƙwarin gaske a tayar da iyali, a yi ta roƙon Allah albarkatai, mala'ikun Allah na saukowa a cikin irin wannan daren. Salamun hiya hatta matla'il fajr, aminci ne kaɗai ke cikin irin wa'innan daren. Ya Allah, ka ba mu ikon dacewa. Ya Allah, ka sa mu yi tsayuwar wannan daren ta tarawihi da tahajjudi da karatunmu da roƙonmu. Allah, ka sa mu yi su dinka kaɗai. Ya Allah, ya Allah, ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Insha Allahu ta'ala, tunatarwar mu ga 'yan uwa musulmi a yau za ta kasance game da al'amarin tauhidi. Tauhidi babu ko shakka shine addinin annabawan Allah gabaki ɗaya. Sa'annan tauhidi kishiyan shirka ne, da shi da shirka ba su taɓa haɗuwa a wuri ɗaya. Ɗan adam, Allah maɗaukakin sarki ya halicce shi a cikin wannan duniyar, da shi da aljanu, ba don komai ba sai don su bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Sai dai kash, matsalar da aka samu muka waye gari a cikin irin ƙasa tamu ta Najeriya, malamanmu da mu karan kanmu ɗalibai da sauran al'ummar musulmi sun samu rauni ƙwarin gaske da karatu na tauhidi da kuma tsoratar da su aibi da ke cikin shirka, babu ko shakka.
Domin kuskure ne a ce a waye gari mutum musulmi bai san waye ubangijin shi ba. Wannan rashin sanin ubangijin ne ya ja al'ummar mu ga munan cikin wani hali kala-kala dare da yini. Muna rayuwa wata irin rayuwa wadda ba ma da wani abun nan haƙiƙanin matsaya kanta, babu ko shakka. So abun da ya kamata gare mu ‘yan uwa musulmi mu san da shi shine cewa wannan bautar da ake ma Allah maɗaukakin sarki, idan dai ba a dace kaɗai an sa ta ga Allah ba, su babu ko shakka mutum ya riga da ya taɓi, ya yi hasara. Ya kamata mu san da wannan. Wata magana ce da ɗaya daga cikin malaman sunna da ke rayuwa a wannan zamanin, a Sheikh Muhammad bin Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala, a cikin littafinsa da ake ce ma La Ilaha Illallah, yake bayani akan cewa wato wa'azi da tunatarwa da jan hankali da karatu wannan na aƙida da tauhidi, da dama masu wa'azi a yau sun ja baya a gare shi. Ba a tunatar da 'yan uwa musulmi su san wane ne ubangijinsu, ba a tunatar da 'yan uwa musulmi su san wane ne ubangijinsu, sa'annan ya ya kamata su kaɗaita Allah kaɗai da bauta. Ya ce wannan bi khilafi kathirin min du'atul yawm, saɓanin masu kira ga addinin musulunci da dama a yau sun samu rafkana da kiran mutane zuwa ga tauhidi. Shirka ta yi yawa a cikinmu, ana zuwa wurin bokaye, wurin 'yan duba, wurin 'yan tsubbo, miyagun malamai, wance ta yi ma wance sihiri, wane ma wane sihiri, wane jefi wane, wance ta jefi wane. Mata a gidan aure suna zuwa wurin bokaye, mazan su ma 'yan kasuwa ana zuwa wurin 'yan tsubbo, wane saboda kasuwancin shi ya fara buɗewa a jefe shi saboda hasada. Haka ma tsakanin malamai karin kansu, wannan malamin ya jefi wannan malamin, wannan malamin ya jefi wannan malamin. Littattafai na nan birjit an rubuta da ake koyar da wannan mugun ilimin. Domin neman ilimin sihiri haramun ne a sunnar Annabi Muhammad, sa'an nan yin shi haramun ne, domin sihiri yana cikin nawaqid la ilaha illallah, yana cikin abun da ke warware ma mutum imanin shi. Da mutum ya kasance yana sihiri, to janibi na imani kan an riga da an baro shi baya, babu shi babu Allah maɗaukakin sarki, duk aikin shi ya kasance ɓatacce ne. Domin sihiri shirka ne ma Allah, shirka ne ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ke bayani da ya jero annabawa da yawa, a ƙarshe sai yake cewa walau ashraku, da a ce sun yi shirka ga baki ɗayansu, la yahbitanna amaluhum, da duk aikinsu ya ɓace. Ashe harkar shirka ba ƙaramin aiki ba ne. So babu ko shakka yau shirka ta yi yawa, shirkul asghar, shirkul akbar, ƙaramar shirka da mafi girma ga suna ana yi. Inda ya kasance babu ko shakka wannan aibin da ke faruwa, ‘yan uwa musulmi, dole sai mun dawo ma addini tatacce ingantacce irin wanda sahabban Annabi Muhammad suka yi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan mu samu aminci a cikin rayuwarmu. So bisa ga wannan, mu san da cewa babu ko shakka shi fa shirka, ita shirka karan kanta kishiya ce ma tauhidi. Domin idan aka ce tauhidi shine kaɗaita Allah ga bauta, baka bautar kowa sai Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine bayanin Allah ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsa da yake cewa a Suratul An'am: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka ce musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna salati, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, dukkaninsu lillahi rabbil alamin, sun tabbata ne ga Allah ubangijin halittu. Allah kaɗai ke da ikon da za a yi sallah dan shi. Har idan mutum ya yi sallah ga wani wanda ba Allah ba, su bai da lada a wurin Allah madaukakin sarki, domin wannan ƙa'ida ce Allah ke basuwa. Haka ma yanka za ka yi na ranar layya ne, yanka za ka yi na haifuwa ne, ko na miye na jin daɗi wannan, so shi ma karan kan shi za ka yi ne kaɗai don Allah. Me ake nufi akan wannan? Idan ka yi yanka saboda a je a kai ramin wata tururuwa don biyan wata buƙata, ko a kai ma wani boka, su babu ko shakka ka haɗa Allah da wani, domin yankawa ake ma Allah kaɗai ake ma, ba a yi kowa yanka. Haka ma rayuwarka, babu wanda ke da iko na baka ita ko wato ƙwace ta daga wurinka sai Allah maɗaukakin sarki.
Mutuwar taka babu wanda ke da ikon karɓar ranka duniya sai Allah Maɗaukakin Sarki. So dole sai an samu wannan. Kaga ashe wanda ya fahimci wannan, yana da wannan tauhidin, so ya san ba mai azurtawa sai Allah, sa'annan ba mai talautawa sai Allah. Lokaci ne kaɗai mutane ke gaggawa, da za su jira Allah Maɗaukakin Sarki cikin fallatai da baiwatai ya yi musu, babu ko shakka da sun tsira a cikin rayuwarsu. Domin ko an samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas, Annabi Muhammad yake mishi nasiha, yake ce mishi: "Ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, ni zan koya ma wasu kalmomi." Daga cikin su yake ce mishi: "Wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in la yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka." Ka sani duk al'umma su taru, na farkonsu da na ƙarshensu, mutanensu da aljanunsu da waye-waye, su taru akan cewa sai sun cutar da kai da wani abu, so ka san da cewa fa ba mai iyawa sai fa abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Haka ma idan cuta, wato alkhairi ne wannan duniya, babu wanda isa ya azurta ka, ya maka alkhairi, sai da izinin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ma rayuwa wannan karan kanta, akan samu matsaloli na aljanu, harkar sihiri na miye-miye dukkaninsu. Wancan aljanu ya make ta, wannan yana fama da matsalar iska, wancan na fama da matsalar iska. Ƙarshe mai ke faruwa? Wato ya kasance saboda ba ma da tauhidi ingantacce, ba a karatu littattafan tauhidi, ya kai da koda wancan na fama da matsalar aljanu, za a je wurin bokaye, a an su wasu turaruka can, a an su meye meye, a zo a barbaɗa, a sa cikin wuta, a yi mai da sauransu. Duk wannan shirka ne, babu wanda inganta daga Annabi Muhammad. Idan har wancan na fama da matsalar aljanu, komai damuwarta da suke a cikin rayuwa, shekara 1 ne, 2 ne, domin za ka samu wata aka mata sihiri ta ɗauki shekara fiye da 20, wata fiye da 30, tana fama da matsalar iskoki cikin rayuwarta. Amma me ke faruwa? A je wurin wannan bokan, a je wurin wannan bokan, za su dinga ta yawo from one place to another, a je wannan, a je wannan, ana ta kashe kuɗaɗe, ba a dacewa. Me yasa? Saboda an ƙi bin sunnar Annabi Muhammad. A sunnar Manzon Allah, duk abin da ke damun mutum, babu ko shakka, kafin Allah ya saukar da wani ciwo sai da ya saukar da maganin shi, ko da ko aljanu ne karin kansu. Ana ruqya a sunnar Annabi Muhammad. Idan wancan na fama da matsalar iskoki, akwai malamai na sunna da suke zo a zo a yi karatun Qur'ani, a zo a yi ruqya, ana amfani da wasu maganinnuka da suka inganta a sunnar Annabi Muhammad, kuma bi idnillahi ta'ala wannan aljanin dole bar a cikin jikinta, dole bar jikinta, babu ko shakka. So hatta da sihiri wannan karan kashi, idan amma mutum yana samun shi ne kadai idan Allah ya kaddarta, domin Allah ya riga da ya muna bayanin wannan a cikin littafinsa, Suratul Baqara: "Wa tabu'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah." Babu wanda ke iya cutarsuwa, karin kansu aljanun ba sa iya komai sai da izinin Allah. Allah zai iya bari iska ya shafi yarki, ko iska ya shafi matarka, ko kai karan kanka, saboda mai jarabta imaninka. So amma idan wannan abun ya faru, ya samu gare ka, ya samu ga yarki ko ga kanki, ina za ki je? Ki je ki binciki malaman sunna, meye magani, me abin da Annabi Muhammad ya koyarsuwa za a amfani da shi. So duk wannan yana cikin abin da ke damu da kasance ba a yi ma al'umma bayani, ya kai da wannan bala'in na faruwa. Ga matsalar canfi nan karan kanta, wannan canfi, a ce idan ka menene shara a cikin dare yana sa arziki, rashin arziki, ko zama kan dangarama, shi ma wannan yana jawo tsiya. Idan aka share ka, zaka rasa matar aure. Idan aka mutum mai mace mai farin kafa ba ta menene, abubuwa da yawa karin kansu. Na'am, idan ka ji ije kana marmari, tana marmari ta gefen dama, arziki zaka samu ko alkhairi ne. Idan kuma ta guna marmari kuma, sharri zai fuskanto ka. Duk wannan babu ko shakka shirka ce. Da ka yadda, to mutum ya riga da ya samu matsala a cikin imanin shi.
Da kin yadda, kin samu matsala imaninki. Zama akan turmi, wannan yana kawo me, wannan me, duk wannan babu sunnar Annabi Muhammad a cikin shi. Shirka ce kawai, ba tauhidi a cikin wannan. Domin idan ka yadda Allah shi ke tsara komai cikin rayuwa, so babu yadda za a yi ka jingina wannan zuwa ga wani abu na rayuwa karin kanshi. So duk wannan ba tauhidi shigarsa. Domin Annabi Muhammad ya yi bayani akan cewa ita shi canfi karan kanshi shirka ne. At-tiyaratu shirkun, canfi shirka ne, in ji manzon Allah. Bal akwai mutane 70,000 da za su fara shiga aljanna a gobe kiyama bila hisabin wala azab, babu hisabi, babu azaba, mutane 70,000, in ji Annabi Muhammad. Su waye? Yake cewa humul ladhina la yatatayyaruna wala yastarqun, waɗanda ba sa canfi, waɗanda ba sa ma kansu tofi. Wanda idan baya da lafiya, so ba zai ma kanshi tofi ba, sannan ba zai je ya ansu magani ba. Me faru? Wa ala rabbihim yatawakkalun, masu dogaro ne ga ubangijinsu. Sannan canfi wannan ba sa yin su. To idan ma an samu ka samu wannan dogaron, idan rashin lafiya ta same ka, ta same ki, kin san daga wurin Allah ne, so wurin canfi ake rigima. Domin da wahala ka samu mutum mai imani, da wahala ka samu in ba imanin ya riga da ya kai a cikin zuciyar shi ba, bai jin wannan, musamman kan wannan ido. Da ya ji idon shi na marmaɗi na gefen dama, ya san dukiya na nan tafi ko alkhairi na nan zuwa. Idan kuma na hagu ne fa, zai ji mai kila sharri ke tafi karin kanshi. Kaga duk wannan mai matsala ce mai girma karin kanta wannan fa. Sa'annan ga matsala da ta kasance ta harkar shirkar hawa yau, matsala da ke faruwa kan abin da ya shafi sanin darajar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ibada idan za a yi ta, a yi ta ga Allah kaɗai. Sallah za ka yi don Allah, azumi za ka yi don Allah, hajji za ka yi don Allah, umara za ka yi don Allah. So amma ya koma yau ba aikin hajji muke zuwa ba, hajujuwa muke zuwa. Ba umara muke zuwa ba, fashion muke zuwa. A je a yi hotunoni a turo karin kansu. Bal akwai wani hadisi, babu ko shakka, daga Annabi Muhammad da yake bayani kan al'ummar ƙarshen zamani, waɗanda zai kai da za su je wurin aikin hajji da umara, babu abin da kai su illa neman duniya. Mutum ya kashe kusan miliyan 2 tun daga ƙasar shi ya je ƙasa mai tsarki, ba abun da ya sa ya je sai dan me? Ya roƙi Allah kasuwancin shi da ya ɓaci, Allah ka tayar mishi da shi. Babu abun da ya kai shi sai dan ya Allah, ‘ya'yan shi mata, Allah ka ba su mijin aure. Babu abun da ya kai wani sai dan ya Allah kaza da kaza, abubuwa da yawa. Har ma akan samu 'yan siyasa su ɗauki wasu malamai da ba su san Allah ba, a ba su kuɗaɗe a kai su aikin hajji, wasu je za su roƙo Allah, Allah ya sa a ci zaɓe cikin aminci. Kaga duk wannan shirka ne, domin an je aikin ba don Allah ba, an je aikin ba don Allah ba, an kashe kuɗi a banza, an yi wahalar banza, babu ko shakka. Sa'annan ga wata shirka da ke faruwa ita ma wannan karan kanta, abun da ya kasance ya bi al'ummar duniya yau ga baki ɗayansu, in ba inda ke da Ahlus sunna wal jama'a ba, alladhina kanu ala manhaji salafil umma rahimahumullahu ta'ala. Idan an yi sabon gida, shi ma za a je a ɗauko gardawan Ƙur'ani ko gangaraye gwanaye, su je a ɗauki hafizan Ƙur'ani ko makaranta Ƙur'ani, a je a kai sabon gidan nan a jibge, a yi musu abinci wannan lafiyayye, su ta rangada Ƙur'ani, a sauke Ƙur'ani, a sauke, a ci abinci lafiya kalau, a miƙe. Wannan shi ma shirka ne. Me yasa? Domin wannan karatun da aka je ba dan Allah aka je shi ba, an je a yi karatun ne saboda mi? Samun aminci ga wannan gidan, ko da cewa Allah ya kare mai wannan gidan da iyalan shi da komai. Kaga me? An yi abun da yake mai ba dan Allah ba, an yi amfani da abun da yake na Allah ne, amma an nufi duniya da shi. Allah ka sa mun fahimci wannan. Duk wannan aibi ne. Idan an ma sabon gida, kada ka ɗauki kowa ya je gidan wurin wata addu'a. Duk wannan ba sunnar Annabi Muhammad ba ne. Ballantana a samu masu Qur'ani maza ko mata su je can a gidan a zauge a cikin karatun Qur'ani. Duk wannan baya daga cikin sunnar Annabi Muhammad. Idan an maka gida, tun lokacin da ake yi shi, je da kanka ka dinga karatun Qur'ani cikin shi. Kai idan an yi kafa, shiga da kafar dama, yi bismillah, shiga gidan ka zauna, babu ko shakka kana tare da Allah, Allah zai kare ka. Sama ɗauko cewa a je ana cewa Qur'ani ai shifa'un ne. Na'am, shifa'un ne, amma haka ko sahabban Annabi Muhammad suka bayani, haka manzon Allah ya bayani a sunnar shi? Bakar bin Abdullahi Abu Zaid rahimahullahu ta'ala a cikin Tasihu Du'a yake cewa ɗauko makaranta Alƙur'ani su je a wani sabon gida su yi karatun Ƙur'ani, wannan haramun ne, shirka ne a sunnar Annabi Muhammad.
Ba shi kaɗai ba, Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a karan kan shi ya da'afa wannan. Muhammad Salih ibn al-Uthaymin a cikin Majmu' al-Fatawa nashi ya da'afa wannan. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu shi ma da'afa wannan. Fatawa Lajnat ad-Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta su ma sun da'afa wannan. Ibn al-Jawzi a cikin al-Mawdu'at shi ma karan kan shi ya da'afa wannan. Littafan sunna masu yawa, wannan ba sunnar Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. So ya kasance ba wannan tauhidin shi nasa. Sa'an nan gashi nan kaddara da Allah ke kaddartawa ga dan adam cikin rayuwar shi, yana jingina su ga wani. Allah ya sa gidanka ya kama da wuta ne, ya jarto ka da jarrabawa ta miye cikin rayuwa, amma sai ka ɗauki wani ne dan baya sona. Wannan aibi ne, babu ko shakka. Ko da baya son ka, dole ganka ya barka a cikin duniya, domin kai bawan Allah ne. Domin kai bawan Allah ne, ba wanda ya sai maka abin da Allah bai tashi maka ba cikin rayuwa. Duk wannan babu ko shakka, saboda mai ba tauhidi, aibi ne muke faruwa mai yawa ƙwarin gaske. Haka ma shirkar da ake ta hanyar rantsuwa, a dinga rantsuwa da wani wanda ba Allah ba. Na rantsi da wani, na rantsi da wani, abubuwa da yawa ana yi ƙwarin gaske. Girmar da shekh malamai da ake yi, wasu qutaba'u, wasu nujaba'u, wasu waye waye da sauransu ba, musamman irin ƙasar mu ta Najeriya. A duka wurin girmar da malami, a kwanta wurin mai sauransu ba, abubuwa da yawa. A ɗauki siffar Allah a ba malami, duk wannan shirka ne. A ɗauki siffar Annabi Muhammad a ba wani malami, duk wannan baya daga cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan neman taimako, wannan shi ma da ake da wani wanda ba Allah ba. A je a nemi taimako wurin aljanu, a nemi taimako wurin bokaye, a nemi taimako wurin wani wanda baya da ikon wannan taimakon karan kanshi. Annabi da ya ce mai ke dan Abbas, idza sa'alta fas'alillah, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako shi ma ka nemi taimakon Allah. Komai za ka yi, nufi Allah kaɗai, shi ya ce ka roƙe shi. Allah shine kaɗai. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa'ul ard a ilahum ma'a Allah qul afala tatafakkarun tashkurun. Allah yake cewa amman yujibul mudarra, wane ne ke karɓa ma wanda ke cikin tsanani, idza da'ahu, idan ya roke shi. Kana cikin damuwa, daga hannu roki Allah. Kada ka manta kana da Allah, kuma shi ya ce ka roke shi ko. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijin ku ce roƙan ni, kada ka ji kunya wurin roƙon Allah. Ba ga irin wannan daren ba mai albarka, idan ka tashi roƙo ko miliyan nawa ne, roƙi Allah. Ya Allah, miliyoyi kaza nake nema wurin Allah, shikenan. Ya Allah, auren nan nake so ya kankama bayan sallah, shikenan. Ya Allah, kasuwancin nawa nake so ya abun nan, ka roƙi Allah, shi ya ce ka roƙe shi. So amma sai dai matsala ɗaya nan da zaka roƙi Allah, tabbas kai ka daina sabon Allah ne, ka daina aikata abin da Allah baya so ne, kin daina aikata abin da Allah baya so ne. Domin karɓar addu'a da Allah zai maka tana da alaƙa da barin saba ma umarnin Allah. In dai ka daina zunubi, to tabbas kana da wata hanya direct wadda idan ka roƙi Allah, Allah zai karɓa maka. Duk abin da ke sa ana ƙi karɓar addu'o'inmu, laifi ne wannan. Mu zauna dare da rana, mu yi kaza, mu yi kaza, ababen da mun san mu karan kanmu Allah baya so. Wannan yana cikin wannan bala'in. So yan uwa musulmi, mu san da cewa babu ko shakka shirka aibi ce mai girma. Shirka aibi ce mai girma da ta halakar da mutanen farko, haka ma na ƙarshen nan karan kansu cikin al'ummar Annabi Muhammad ta kusan halakar da su, idan dai ba an dawo ma littattafai na aƙida ba, littattafai na tauhidi, littattafan kirki. Wasu ana kiran cewa ai abin da yasa ba a karatu littattafan tauhidi, suna kawo rigima, suna kawo rudani, suna kawo faɗace-faɗace. La, ta ya za a yi abin da zai tsiratar da kai gobe kiyama ya kawo faɗa? Aljanna muke nema. Wanda ke neman aljanna fa dole sai ya san wane ne ke da aljanna karin kanshi. Akwai wani hadisi wanda bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai dai ma'anar shi na da kyau, wai da ake cewa Allah ya ce ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni kafin ku bauta mini, idan ba ku sanni ba, ta ya za a yi ku bauta mini? Wannan hadisin bil haƙiƙa bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ma'anar shi tana da kyau, domin ta ya za a yi ka bauta ma wanda baka san shi ba? Ta ya ake sanin Allah? Ana sanin Allah ne kaɗai bi ayatihi, da ayoyinsa.
Ana sanin Allah ne da ayoyinsa da hadisan fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kaɗai hanyar da ake bi wurin sanin Allah. Ba wata hanya wadda ba wannan ba, wadda idan mutum ya bi, babu ko shakka zai san wane ne Allah maɗaukakin sarki. So wannan shirkar bala'i ce kwarin gaske da zai kai da yau zaka samu saboda rashin wannan tauhidin, rashin karatun da ba a yi na tauhidi, ya kai da al'umma sun ɓace kwarin gaske. Akwai hadisi shi ma da ake cewa inganta daga Annabi Muhammad, sai dai shi ma bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Hadisi ne mai rauni, sai dai walakin na ma'anahu sahihun, ma'anar shi mai kyau ce, ingantacciya ce. Ake cewa Allah ya ce: "Inni wal insu wal jinnu naba'un azimun yawmal qiyama." Ni da mutum da aljani, kai, akwai labari mai girma gobe kiyama. Babu ko shakka akwai labari gobe kiyama. Akhluqu, ni nake halitta, wa yu'badu ghairi, amma ana bauta ma wani na. Allah shi ke halitta, amma ana bauta ma wani shi. Wa arzuqu, kuma ni nake azurtawa, wa yushkaru ghairi, ana gode ma wani na. Me ke sa mutum ya gode ma wanda ba Allah ba? Saboda babu tauhidi. Domin ka san Allah shi ya baka, to babu wanda ya cancanta ka gode ma irin me wanda ya baka. Ka san Allah shi ke halittan su, babu ko shakka idan dai kana da iman da tauhidi, babu abin da zai sa wato ka bauta ma wanda ba Allah maɗaukakin sarki ba. Duk wannan abin muna fama da shi. So babu abin da zai jaye muna wannan matsalar, ya gyara muna rayuwa irin karatun tauhidi, kaɗaita Allah, domin shine addini na annabawan Allah gabaki ɗayansu. So ‘yan uwa musulmi, mu dawo ƙwarin gaske zuwa ga tauhidi. Wurin roƙonmu, mu san da cewa roƙon nan kaɗai Allah ake mashifa, bauta wannan Allah kaɗai ake ma, alwashi ga sunan abubuwa dama, tsoro wannan karan kanshi ba a jin tsoron kowa sai Allah. Duk wanda ya ji tsoron wani wanda ba Allah ba, so babu ko shakka wannan ya riga da ya taɓi, ya yi hasara, domin ko ya haɗa Allah don cikin bautar shi. Abu ne kaɗai wanda baya cancanta da kowa sai ga Allah. Wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, in ji Allah. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsoro na idan dai kun yi imani. Allah kaɗai kake jin tsoro cikin rayuwarka. So abubuwa da dama ga sunan kala-kala ƙasa, jin tsoron aljani, jin tsoron wasu miyagu, jin tsoron me, duk wannan baya daga cikin al'amari na tauhidi. So ‘yan uwa musulmi, mu gane cewa shi fa wannan tauhidin shine kaɗai abun da ke sadar da kai zuwa ga Allah. Wanda idan muka bincika salafu na salih, magabatan musulunci, tun daga annabawan farko har zuwa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da manya-manyan malaman addini, babu abin da ya kuɓutar da su, ya cece su a cikin wannan duniyar irin tauhidi. Sun kaɗaita Allah, sun yi imani da Allah, sun gaskanta Allah maɗaukakin sarki. Ya kai da Allah maɗaukakin sarki kuma ya tabbatar da wannan imanin a cikin zukatansu. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa: "Innal imana la yakhla'a fi jawfi ahadikum kama yakhla'i thawba." Imani yana tsufa a cikin zuciyar ɗaya daga cikin ku kamar yadda tufafi suke tsufa, in ji manzon Allah. Yadda ka san kayanka na tsufa, so haka cikin zuciyar wani imani ke tsufa ga baki ɗaya, ya ɓace, ya lalace, ya kai da mutum ya waye gari bai da imani. Sai ke cewa: "Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum." To ku roki Allah ya sabunta imani a cikin zukatanku. Baka da addu'a duniya da tafi maka irin wannan addu'ar: "Allahumma jaddid al-imana fi qulubina." Allah, ka sabunta imani a cikin zukatanmu. Domin shi imani a sunar Annabi Muhammad yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Malamai suke cewa yazidu bi ziyadatil amali, imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki. The more idan kana aiki alkhairi a kodayaushe, so imaninka ƙara ƙaruwa yake yi, ƙara kusantar Allah kake a cikin rayuwarka. Haka ma wa yanqusu, imani yana raguwa bi nuqsanihi, ta hanyar rage aiki. Da kana zuwa neman ilimin addini, ka daina, imaninka yayi ƙasa. Da ka saba sadaka, ka daina, imaninka ya ƙasa. Da ka saba samun safful awwal, sahu na farko a cikin wurin sallah, ka daina, yanzu imaninka ya ƙasa. Da ka saba duk yini sai ka karanta hizab na Qur'ani, yanzu ka daina, imaninka ya ƙasa. Haka zaka cimma abubuwan har ya wayi gari cikin rayuwarka baka da imanin ko da ɗaya. Domin cikin tufafi, yadda Annabi Muhammad siffanta, wani tufafi idan ya tsufa bai sayuwa, sannan bai gyaruwa, domin an yi dashi, an yi dashi nan, an yi dashi nan, sai ya suwa dole sai dai bola. So kamar haka ne zukatan mutane ke ɓaci su lalace ga baki ɗaya.
Akwai wata addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya riƙe na yi: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah mai juya zukata, mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan biyayya gare ka. Domin biyayya baka iyawa sai Allah ya taimaka maka a cikin rayuwarka. So ka tabbatar da zuciyana akan da'a gare ka. Anas dan Malik a lokacin da ya ji Annabi Muhammad ya yi wannan addu'ar, sai yake cewa, ya Rasulullahi, irin wannan addu'ar har da ku? Yake cewa, ƙwarin gaske ko har da mu. Domin innal qalba, ita zuciya, baina isba'aini min asabi'ir Rahman, tana tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah madaukakin sarki. Yuqallibuha haythu sha'a, Allah na juya zuciyar yadda ya so. So idan ba ka roƙi Allah ba, ka yi riko da addu'a kana roƙon Allah, su babu ko shakka za a samu wannan matsalar karin kanta. Sa'an nan yana cikin wannan aibi na shaka karin kanshi addu'a. Wannan ƴan uwa musulmi, mu dage mu dinga yi, mu yi addu'a, musamman irin addu'o'i da suka inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya datar da mu alkhairan da ke cikin wannan daren. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara musu lafiya. Ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka ƙara ɗauka sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Insha Allah ta'ala a yau nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.